Kazalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shiri ne wanda ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa da kuma gayyato su da kuma zuwa su masu sayi lokaci a wannan shiri domin bayyana manufofinsu da kuma tallata hajojinsu duka a cikin abin shafi na siyasa, game da kuma idan muka samu wani babban labari da ya shahara a Najeriya wanda ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya, mukan kawo shi kuma mu gayyato muku wasu waɗanda suke da masaniya a kai, musamman masu sharhi akan al'amuran da kullum da kuma fashin baki, don yi mana sharhi akan shi wannan labari din. Inda a yau za mu yi dubi ne dangane da kasafin kuɗi na shekarar 2023. Kamar yadda kuka gani, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da shi a juma'an da ta gabata, inda kuma akwai ababe da yawa wanda za mu yi dubi da su. Sunana Abdulfatah Hassan, zan saba kasancewa da ku a cikin shirin, inda zan yi aiki da abokan aiki kamar haka. Akwai Mr. Alex da zai lura mana da kyamara, sai kuma wato Mashud da zai wato tace mana shirin. Sai ku biyo mu a cikin shirin. Kafin mu je wato mu je wata rabin lokaci, muna tare da Alhaji Habib Muhammad Gajo, amma kafin gabatar muku da shi za mu je wata rabin lokaci. Alabashi idan muka dawo shirin sai ɗan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku, yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan kasafin kuɗin shekarar 2023, kamar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da shi a ranar Juma'an da ta gabata, inda ya je zauren majalisa ya gabatar da kuɗi, zunzurutun kuɗi na dukan kuɗi naira tiriliyan 20 da 'yan kai, wanda kuma a cikin wato wannan kuɗi akwai kuma ranar naira wato tiriliyan 8.8 wanda za a ciyo su bashi. Ma iya cewa kenan idan ka haɗa kuɗin gaba ɗaya, tiriliyan 12 su ne asalin wannan kuɗi ɗin. Shin wannan kasafi da a duk shekara shugaban ƙasa, wannan kuma shine wato kasafin kuɗi na ƙarshe da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar, kuma shine na ƙarshe da zai ƙara, ma'ana daga shi bai sake wannan ba, domin kuma yana cikin shekararsa na ƙarshe ne. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗi sau takwas kenan a zangon mulkinsa, wanda kuma shine na ƙarshe, wanda wasu 'yan Najeriya suna ta zarge-zargen cewar akwai wato cushe a cikin waɗannan ababe, sannan kuma akwai almubazzaranci, akwai ababen da ba su da amfani, wanda ana ganin cewar koda idan aka dubi misali abin da ya shafi wato biliyan wato 11 da aka ware na tafiye-tafiyen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mataimakinsa da kuɗaɗen abincin da za su ci kawai, to ana ganin cewar a wannan wajen an yi wato zare. Haka ne idan muka dubi kusan miliyan 500 da wani abu da aka ware da miliyan 333 wanda aka ware na cin abinci ne kawai zalla na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sannan shi kuma Farfesa Yemi Osinbajo aka ware masa miliyan 178 na shi ma cin abincinsa. Haka nan akwai zirga-zirga, an ware ɓangaren wato a ɓangaren abin da shafi wato ita ma majalisa an ware mata kusan biliyan 200. Sannan idan ka duba ɓangaren abin shafi ita ƙungiyar malamai, abin shafi na jami'o'i, su ma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce a ba su naira biliyan 400, sauran kuma su hada da ruwan haƙuri su kurkure bakin su su ci gaba da wato koyar da yara ana kuma fahimta.
To waɗannan ababe su ne za mu tattauna tare da abokin, wato shi bakon nawa, Alhaji Habib Muhammad Gajo. Ranka da barka da shigo a cikin shirin.
Barka da warhaka, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, a cikin shimfiɗan da muka yi kadeji yadda wato muka dubi ɓangaren abin shafi shi wannan kasafin kuɗi na shekarar 2023. Bari mu fara da kasafin kuɗi. Idan ka ce kasafin kuɗi, me ake nufi yadda masu kallo za su iya fahimta?
To wato kasafin kuɗi a taƙaice, a gurguje, shine kasafi wadda ake zaton cewa ƙasa za ta kashe a cikin wannan shekara, da kuɗin shigowa da kuɗin wannan da za a haɗa, a shine za a samu a kashe waɗannan kuɗaɗen da aka ƙiyasta Za a kashe su.
za a kashe su.
Wannan shine kasafin kuɗi.
Na'am, to idan muka dubi wannan kasafin kuɗi na shekarar 2023 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar, ya ka kalli wannan kasafin kuɗi? Domin ni na kalla, na ƙara komawa, na karanta, na sake karantawa, wani waje ma sai ina ganin cewa ko kuskure ne, sai na sa tabarau domin in iya gane me ake nufi a
Ko an maka rufa ido ba?
Ko an yi rufa ido.
Don wani gu rufa ido ne. Wato ba zan taɓa mantawa ba lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasa.
Shekarar 2015.
2015, ba irin maganganun da ba a faɗa ba akan kasafin kuɗin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya yi. Da Buhari ya zo, a kasafin kuɗin shi na farko sai da ya ɗora na Jonathan. Abdul Fatah, akwai abun dubawa abun na abun da zan faɗa ɗin nan.
To.
A 2016 shine kasafin kuɗi na farko na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A wannan shekarar tiriliyan 6.6 shine bajet ɗin shi na farko a 2016.
Tiriliyan 6.6.
Kwarai kwa. Yau nawa aka yi?
20 da yan kai.
Me bambanci?
Akwai rata tsakani.
Karuwa aka yi ko raguwa aka yi?
Karuwa aka yi.
To duk a cikin karuwar nan idan ka duba, gaba ɗaya asara ce ta yawa.
Ta ina?
Ta ko ta ina.
To.
Na farko dai Muhammadu Buhari bai ƙara kuɗin albashi ba, amma farashin kayan masarufi ya hau. Saboda haka ma'aikata ta ina ne za su samu kuɗin da za su rufe wannan giɓin hawan farashi? Hawan farashi ta ina ne za su rufe gibi? Yau in an barka da albashinka, ko kuɗin mota ba zai ma ba, kai kuɗin ruwan da zaka sha a gidanka ma ba zai ishe ka ba. Ruwa wannan da zaka saya in kana aiki a birni, ka sha ruwa, ka yi wanka, ka wanke suturanka da kai da 'ya'yanka, wannan kawai albashinka ba zai ishe ka ba, balantane kuɗin mota har ya maka kuɗin abinci.
To.
So kaga babu karuwa, asara ce. Sa'an nan idan ka zo ka duba aikin gwamnati kaɗai, shi kaɗai ya ɗauke kusan kuɗin gaba ɗaya.
Na'am, idan ka ce aikin gwamnati a wannan sashen, kana ɓangaren abin shafi wato manya-manyan ayyuka, gine-gine, ko kuma albashi da wasu ayyuka na
Albashi da tafiye-tafiye da jin daɗi da conference Na ma'aikatan gwamnati, da abubuwan holewansu, kuɗin hotel ɗinsu, kuɗin motocinsu, kuɗin ofisoshinsu, kuɗin wane ne ɗinsu, duk ya cinye kuɗin.
na ma'aikatan gwamnati.
Kuɗin da za su kashe a kowane wata zuwa shekara, sai ka ga gaba ɗaya kuɗin ya tafi a can. Sai ka duba giɓin da ake da shi kuma a bajet ɗin. Akwai kuɗin bashin da Buhari ya je ya ciyo, kuɗin ruwan da zai biya masa, da zai biya mishi, ya ninka kuɗin da Najeriya take samu daga asusunta, shine revenue. Revenue ɗin ƙasa. Kwarai kwa, in ka hada A nawa ya sa revenue ɗinmu? Yana gani ya sa shi akan 5 ne ko 8 billion. To, 5 or 8 billion, kai kuma za ka yi debt servicing na kusan 12 billion. Me aka yi?
To.
Kuɗin ruwa ne fa, kuɗin ruwa ne za ka biya kusan biliyan 12, bayan kuma kuɗin shiganka biliyan 8.
To, lalle fa.
A ina aka kwana?
A'a, abun yayi yawa gaskiya.
So wannan shine abun dubawa. A koda yaushe gwamnati idan za ta ciwo bashi, takan duba meye kuɗin shigowarta, nawa take samun riba, nawa take iya tarawa a shekara, sai ta kiyasta shi da irin bashin da za ta ciwo da irin yadda za ta rinka wanke bashin. Amma tun da wannan gwamnati ta zo, saboda rashin ƙwararru, rashin masana harkan tattalin arziki a ciki, ba mamaki ma bai da mai bashi shawara a tattalin arzikin ƙasa, siyasa da tattalin arzikin ƙasa. Ina gani yana ɗaya daga cikin abin da yake shafan shi, bai da abin da ake kira economic team wadda 'yan kasuwa da ƙwararru da ma'aikatan gwamnati za su shiga su rinka ba ma gwamnati shawara da direction cewa in an yi nan ko kuma asara za a yi asara a duniya kaza, sai a ɗan kiyasta, a duba, sai a gyara mizanin ya zauna daidai.
Na'am. Na'am.
Yanzu idan ka duba rashin ƙwararrun ko rashin masu ba da shawara, yau an yi ana yaƙi a duniya na Ukraine da Da Rasha.
Rasha.
Kowace ƙasa a duniya tana fitar da ribar da take samu. Akwai wanda suka zargi Amurka ma da cewa tana angaza Ukraine, tana yaƙi da Rasha. Lokaci kuma ita Amurka ita take sayar ma da ƙasashen Turai gas. Yanzu irin su Algeria, irin su Morocco, irin su wannan suna nan, kowa ya tara riba, kowa murna yake, kowa yana faɗar ribar shi.
Na'am.
Alhaji, me ribar Najeriya? Asara aka ce an mana. Asaran ma cewa aka ce na shekara 9, wai an gano wani pipe mai tsawon shekara 9 da ake satan mai, bumburutun mai ake lodawa a jiragen ruwa ana kaiwa ƙasashen waje. 150 miliyan 150 ake cirewa, ake asara kowane wannan everyday ana ɗaukan 700 700 barrel per day. So suwa ke wannan?
To.
NNPC ko kuma waɗanda suka ba kwangila? Don kwanan nan dai an ba Tompolo kwangila, mun ji. Da ba a bashi kwangilan ba, suwa suke kula da wurin?
To fa.
So idan ka duba gaba ɗaya sai ka rasa, ba banza ba ake cikin kunci, ake cikin wahala, ake cikin tashin hankali a ƙasar, masifu ta ko ta ina, saboda babu ta wurin da arziki ke walwala, babu ta wurin da arziki ke fitowa, babu ta wurin da zaka nema ka samu. Ko ina ka sa hannunka sai dai asara.
Na'am, to Alhaji Habib, banda ga kasafin kuɗin nan, akwai bayan gabatar da shi wannan kasafin kuɗi din, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana wato nasarorin da ita wannan gwamnatin nasa ta samu, wanda kuma watakila don haka ne ya zama da cewar bayan gabatar da wannan kasafin kuɗin sai aka kawo cewar fa ga irin nasarorin da gwamnatin ta yi da kuma irin yadda suka bi ganin cewar an kashe waɗannan kuɗaɗen da aka yi kasafin kuɗin shekara ta 2022. Idan ka kalla wannan kasafin kuɗi, ba a ganin cewar ai ba wani abu ba ne tunda da an ci gaba, har ma yake cewa ga ci gaban da aka samu a gwamnatinsa?
Su 'yan majalisa da ake gabatar musu da ƙudurin da su 'yan Najeriya da suke kallon shi sun san cewa magana shi yana karo da alƙaluma da suke a bayyane a ƙasa.
Na'am. To.
Yana yi ma 'yan majalisa daɗin baki da roman baka don Idan lokaci ya yi, su ƙara bashi dama ya sake ciyo wannan bashin da ya ce zai ciyo na biliyan 11 da nawa da ɗigo nawa?
Na'am, biliyan tiriliyan 8.8.
Don
cike girbin gibin shi wannan kasafin kuɗi na shekarar 2020.
Tora mun baka yake musu na ayyukan da babu su a ƙasa, sai dai a takardu da jaridu. In banda a takardu da gidajen talabishin irin nasu da shafofin sada zumunta irin nasu, kai ba za ka taɓa ganin aikin a ko'ina an yi shi ba. Yau bari in gaya maka, ga ambaliyar ruwa. An tun kafin damana ta kama ake ba da warning cewa bana za a yi ambaliyar ruwa, bana za a yi ruwa mai ƙarfi da zai jawo ambaliya wadda rabin Najeriya za ta shiga, za ta samu ambaliyar ruwa. Me aka yi? An ɗauki mataki? Yau ambaliyan bai ci mu ba?
Lalle ya ci.
Gashi nan yau ko fetur ba za ka iya ka samu ba saboda ambaliyar ruwa.
Saboda ba hanya.
Tafiya ma ba za ka iya kai ba saboda babu hanya. Bari in baka, 1974, lokacin Murtala Obasanjo, an taɓa yin wani ambaliyar ruwan da ya ci Anambra da waɗansu jihohi. A wannan lokacin waɗannan shugabanni na wannan lokacin suka yi designing map na wurin da za su yi dam bibbiyu a kowane jiha. Muna da jihohi 12, 24 dams, dams 24, ɗaya na sadar da wutar lantarki, ɗaya na noma.
Na'am. To.
A ina muka kwana yau?
Lalle fa.
Ba wutar lantarki, ba ruwan noma. Kuma duk abin da yake faɗa a cikin budget ɗin nashi, a cikin kasafin kuɗin nashi, mun duba, ni na duba gaba ɗaya, ban ga ta ina tattalin arziki na Najeriya zai farfado da za a samu arzikin da za a samu walwala ba.
Jawabinsa.
Na farko akwai noman cash crops, ya ake ce mishi noman cash crop da Hausa, kayan alatu, irin su kayan miya da irin abubuwan Kayan amfanin gona da irin su wannan cashew, su ginger, su cocoa, su timber, da wanda su kuma ana fitar da su ƙasar waje ne a samu kuɗin ƙasar waje, wato ita dala da pounds da euro, da za a samu a rinka hada-hadar kasuwanci a nan cikin Najeriya.
Kayan amfanin gona.
So in ka duba wannan tsarin, sai ka ga gaba ɗaya babu shi.
To, lalle fa. Na'am.
Babu shi. Dole sai an samu. Ba za ka tsaya ka ce noman shinkafa, noman shinkafa, noman shinkafa, shekara 8 kana maganar noman shinkafa, Najeriya ba ta fitar da ton 1 na shinkafa ta sayar ta kawo don riba a ƙasar ta ba.
To. Kenan kana ganin cewar ba a samu wani ci gaba kenan a
Sai ka kamanta da kuɗin da gwamnan Central Bank ya ce ya kashe a harkar noma, sai ka duba a Federal Inland Revenue nawa ne ya shigo, a Export Promotion Council nawa aka, me aka yi exporting har aka samu kuɗin da ya shigo. Za ka duba sai ka ga sai a ɓoye maka wannan datar ma, a ce maka babu ita. So ina muka je? So ya kamata shugabanni idan za su rinka neman takarar shugabancin ƙasa, su rinka nema da idon basira, su rinka nema don Allah, kuma su rinka nema a kan saninsu da basirarsu da ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu yadda ake tafiyar da harkokin kasuwanci na zamani. Ba zai yiwu mu rinka ɗaukan shugabanni da kawai don sun yi tsohon yaƙi tun zamanin Hitler ko sun yaƙi tun zamanin Biafra a ce su ne mazan jiya ko su ne masu kishin ƙasa. Alhaji, duniya ta canza yanzu, muna 21st century, akwai abin da ake kira millennium wannan. So dole ne a tsaya a duba Shi Buhari yanzu dai gwamnatin shi ta ƙare, tana jajiberin ƙarewa. Kuma duk abin da ya yi, ranar akwai ranar hisabi. Ranar hisabin shugaban ƙasa shi ne ranar da zai hand over, ranar shi ne ranar hisabin shi.
To me kake nufi da wannan batun magana akwai hisabi ranar handing over?
Eh, saboda zai faɗi kuɗin da ya shiga mishi da kuɗin da ya kashe da abubuwan da ya yi da abubuwan da ya bari, ayyukan da ya fara bai ƙarasa ba da ayyukan da ya yi ya ƙarasa, da duk abin da ya yi sai ya rubuta shi. Document guda ne. Shi ne ake kira handing over document. Kuma kwamiti na musamman ake haɗawa, ana kira transition committee.
Na don su karɓi wannan kundin.
Don su wannan. So shi ne ranar hisabi.
Na'am. To Alhaji Habibu, idan ka duba a ɓangaren abin da ya shafi waɗannan kuɗaɗe, musamman an ware shi da shi da mataimakinsa kusa akalla biliyan guda biliyan 11, wanda kuma idan muka za ga kusan miliyan 508 aka ware na abincinsu da shi da mataimakin shugaban kasa, wato Farfesa Yemi Osinbajo. Za ga misali an ba da miliyan 350 da wani abu ko da 30 da wani abu makamancin haka na kuɗin abincin shi shugaban kasa Muhammadu Buhari. Shi kuma Farfesa Yemi Osinbajo za ga an ware masa naira wato a miliyan 178. Ya kake kallon waɗannan kuɗaɗe a matsayin ma iya cewa saboda hauhawan farashin kaya ne watakila waɗannan kuɗaɗe suka yi yawa?
Shi da muke cewa wato recurrent.
Kuɗin na yau da kullum da ake kashewa.
Yawa, gaba ɗaya kasafin kuɗin a can ya tafi. Yau inda kuɗaɗen da suka ware ma ilimi da kuɗin da suka ware ma kansu ya zo daidai ma, da za a ce za a samu wani abu. Watakil yara za su samu ilimi ko hukumar lafiya ko kuma wannan. Alhaji, a ce ma shugaban ƙasa zai ci abinci na naira miliyan ɗari ɗari nawa?
370 da wani abu. Idan ka yi lissafi dai, akalla kowane wata zai iya kashe naira 800,000.
A kowane wata zai iya kashe naira 800,000. Naira 800,000 in ka saka ta a jami'a, ka ce a yi maka binciken yadda ake noman tumatir na zamani da ake niƙawa a sashi a gwangwani, a fitar da shi kasuwar duniya a sayar, kamar irin wadda Dangote yake yi.
Na to ba ka ganin cewa matsayinsa na shugaban kasa watakila akwai yanayin abinci da yanayin bakinsa da yanayin family da suke ta zuwa, wala Allah saboda wannan?
Kafin ya zama shugaban kasa me yake ci? Ya daina cin tuwo da miya ne ko kuma ya daina cin?
Eh, to ai ka san shugaban kasa daban lokacin kafin nan da wanda ya zama kuma shugaban kasa ai daban.
To na gane yanzu abin da kake nufi. Mu bar shi ya sha jarmiyar shi.
To jarmiya ne ma.
Yo, jarmiya ce mana. Sa'an nan kuma su ma'aikata su sha wahala, mo especially malaman ilimi da malaman asibiti su sha wahala.
Na'am, to idan muka kara duba a cikin shi wato abin da shafi shi a kundin da aka gabatar na wato kasafin kuɗi na shekara ta 2006, idan muka duba harkar ilimi, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba da bil, ya ce a ware wasu ɓangaren ilimi, ɓangaren musamman ita ASUU, a ba su biliyan 400 su yi haƙuri, su sha ruwan haƙuri, su kurkure bakin su, su wanke kafansu, su tafi jami'a domin ganin cewa a ci gaba da harkoki.
Wannan ba shine tsari na standard na world standard ba. UNESCO ta ba da world standard na kasafin kuɗi na kowace ƙasa a duniya. A Najeriya lokacin Obasanjo da aka karɓi demokuraɗiyya, 16% of the total budget. Lokacin Umaru Musa 'Yar'adua was 20, 21%. Lokacin Goodluck was 23%. So in miliyan 400 na, idan ka duba nawa ne total ɗin shi a wannan, zaka ga bai kai ma 9% ba ko 6%. Me aka yi? Ba abin da aka yi. Ba abin da aka yi ma ilimi.
Don ilimi, in kana maganar ilimi, akwai kiwon lafiyan ilimi ma, primary health education.
To amma shi kukan da yake ta na cewar ai ba su da kuɗi.
Ba su da kuɗi, ya ware ma kanshi kuɗin tafiye-tafiye da kuɗin abinci na biliyan na.
To haka gani sai
Akwai shugaban ƙasar Tanzania da ya soke tafiyan ƙasashen waje ma. Buhari da zai tafi United Nations General Assembly, tawagar mutum nawa ya ɗauka? Ka san nawa aka kashe?
Lalle ban sani ba.
Eh, dole ne sai ya yi tafiyan? Shugabannin ƙasashe nawa ne suke zaune a ƙasarsu suke aiki ba tare da sun fita? Wani wasu ba wakilai suke turawa, saboda babu wani amfani ma ka je wannan Majalisar Ɗinkin Duniyan kana ɓaɓatun da ba sauraron ka za a yi ba. Me ɓaɓatun da ba sauraron ka za a yi ba, ka je kana cewa wai a rage, wai a soke maka bashin da kake ci da kuma kake cewa za ka sake ciyowa.
Kana ci kana ƙara neman wani.
Kana ci kana ƙara neman wani, kuma kana cewa wai a soke maka bashi. Wa zai saurare ka?
Eh.
Ai kai ka san duk wanda ya rubuta ma Buhari wannan takarda, gaskiya bai mishi adalci ba.
Na'am.
Duk masu rubuta ma Buhari wannan speech da yake karantawa, gaskiya ba sa mishi adalci. Kuma ina gani ba sa ba shi daman yana karantawa kafin su bashi. Sun mai da shi kawai speech reader.
Na'am. Lalle fa.
Eh, a bashi takarda ya karanta.
Kawai ya karanta.
Eh.
To baya ga wannan, mu kwatanta da wato kasafin kuɗi na shekarar 2022 da wannan na shekara ta 2023, ya kake kallon marabansu da kuma irin ayyukan da aka yi?
Wato kasafin 2020 da 21 zuwa 22, wannan duk an yi shi a cikin lokacin corona.
Na'am.
Duk abin da suka yi da abin da ba za a iya a gane a wani mizani wannan ɗin yake ba.
Na'am.
Amma abin da 'yan Najeriya suka sani shine cewa gwamnatin Buhari ta shiga recession sau huɗu consistently, kuma har yau ba ta fita a cikin wannan recession ɗin ba.
To.
Yau har yau a cikin recession muke. Don duk abin da kake saya jiya
Ya ƙara kuɗi yau.
ya ƙara kuɗi yau. Abin da ba za ka iya ka saya jiya ba, yau ma ba za ka iya ka saye shi ba.
To.
Idan kana biya ma ɗanka kuɗin makaranta naira 70,000 ko 30, to yanzu ya koma naira 100,000 zuwa 120,000.
Ya ninka.
Ya ninka. In kana sayan buhun shinkafa naira 15,000, 18,000, yanzu tana 33,000 zuwa 35,000.
Na'am.
So recession din an fita a cikin shi?
Na'am. To amma Alhaji Habib, ga to a cikin
So babu bambanci a duk budget din shi.
Na'am.
Kuma kowane budget din shi yana faɗa, yana zuwa da suna budget of rescue, budget of menene, national wane ne integration, budget of wane ne, budget of unity, budget of gashi nan, budget kala kala yake kiran sunan budget din da shi. Amma manufar da aka faɗe shi da abin da za a aiwatar daban yake gaba ɗaya.
Na'am.
So mu ba ma iya ganewa cewa ana samun ci gaba a cikin wannan a cikin harkar kasuwanci da zamantakewa, wanda shine ya shafi talaka.
Na'am. Na'am.
Ka ba shi tsaro, sa'an nan yaran shi su je su nemi ilimi, ya je gona, sa'an nan ya je kasuwar shi, ko da ta ƙauye ce ko ta birni.
Na'am. To Alhaji Habib, idan ka ta ina wannan kasafin kuɗi zai shafi rayuwar talaka kai tsaye?
Wannan shine walwalar talaka. Shine sai an buɗa ma 'yan kasuwa.
Na'am. To.
Buɗa ma 'yan kasuwa. Bari in gaya maka wani abu. A cikin wannan bajet ɗin
Na'am.
akwai kuɗin da in aka saka su a samar da wutar lantarki ya fi duk wani abun da kake, saboda shi wutar lantarki a ƙasa kamar zuciyar ɗan adam ne.
Na'am.
Kaga idan ba zuciya ba
Ba ɗan adam ɗin gaba ɗaya.
babu ɗan adam. So idan an sa shi a samar da wutar lantarki, Wallahi tallahi, waɗansu wuraren kuɗaɗen da za a kashe, za a dawo ma ana budget ɗin 1 trillion.
Na'am. To.
Amma da yake hankalinsu ba a nan yake ba, hankalin su ma'aikatan gwamnati da suke proposing wannan budget ɗin, da su waɗanda suke gabatar da shi, da su waɗanda suke wannan ɗin shi, su 'yan majalisa da suke kaddamar da shi su kai ma shugaban ƙasa ya rattaba mishi hannu, kowa ta kan shi yake.
Na'am, kowa ta kan shi yake.
Kowa ta kan shi yake. Shugaban ƙasar ne kawai shi da bai san abin da ake shiryawa ba. Shi yasa budget ɗin shi na farko yake cewa, "This is not my budget, wannan ba budget ɗina ba ne, an yi padding ɗin budget ɗin, budget ɗin da na bayar ba shi aka bar nan, an ɗora mini abin da ba shi na bayar ba."
Na'am.
A daga ƙarshe bai samu budget ɗin hannu ba. Babu figure ɗaya da aka canza akan wanda ya rejected ɗin da wanda ya rattaba ma hannu.
Na'am. To idan muka duba, ba ka ganin cewar yawan wannan kuɗi na wannan kasafin kuɗi na wannan shekarar, ba ka ganin an yi haka ne domin a daɗaɗa jin daɗin rayuwar 'yan Najeriya da kuma kan fito musu ribar dimokuraɗiyya?
Alhaji, yau kana magana dala naira 700 da wani abu a cikin kasuwa. A Central Bank, ita kanta Central Bank da kanta nawa take sai da dalar?
Na'am.
500 da wani abu, har da kusan naira 11.
To. Lalle fa.
In ta fito kasuwa interbank tana kai kusan 120 da wani abu. In ta wuce ta je parallel market wurin 'yan canji tana kai kusan da 30 zuwa da 40.
To.
Ta ina ne kai kake ganin wannan zai kawo ma talaka walwala ko nasaba? Ai abun da zai amfani talaka a cikin budget shi ne kuɗin shiga.
Na'am.
Mu ga yadda ake ambaliyar ruwa, mu ga yadda ake haka ambaliyar riba tana shigo Najeriya.
Na'am. To.
Amma kullum tun da ya hau fa, kullum ribar mu fa ƙara koma baya take. Daidai da custom sun ƙara kuɗin wannan ɗinsu, kuɗin duty ɗinsu da wannan.
Sun ƙara kuɗin karɓar haraji.
Amma duk da haka ba wai bai kai kuɗin ruwan da bai ma kai kuɗin ruwan da za a biya ba.
Na'am. To.
Ta ina?
Gaskiya ne.
Na ji shugaban ƙasa yana cewa wai ya yi budget ɗin based on our GDP wannan. So ta ya za ka yi wannan ɗinka akan GDP?
To.
Eh, misali ka yi akan GDP, nawa ya sa benchmark na crude oil?
To.
Kusan dala 72 ne ko 73. Yau idan yaƙin Ukraine nan ya tsaya, crude oil, ɗanyen mai da gas ba rikitowa za su yi a kasuwa.
Na'am.
A ina aka kwana?
To.
Me aka yi?
Na'am.
A wannan lokacin za ka fara maganar GDP ɗinka ko ne ko menene ɗinka, ka yi budget ɗinka akan GDP?
To. Lalle fa.
Kaga sabon tsari ya gaba ɗaya ya rushe budget ɗin.
Na'am.
Wannan yaƙi kaɗai yau idan aka ce an zauna nan da wata ɗaya an sasanta an daina wannan yaƙi, mai ya sauka duniya kenan, gas ya sauka duniya kenan. Me muke fitarwa dama daga man ne sai gas ɗin da ma ɗan Najeriya ma baya ma samun ribar shi.
Na'am.
Ribar shi ma shi bai gani ba ma, balanta ne ya same shi.
To.
Ko jin shi ma bai yi ba, ce mishi aka yi fa asara ake.
Eh.
Bayan manya-manyan kamfanonuwa na ƙasashen duniya suna fitowa suna faɗa riban da suka samu, kai daidai da Algeria ta fito ta faɗi irin ribar da ta samu. Saudi Arabia ta fito ta faɗi ribar da ta samu. Kuwait ta fito ta faɗi ribar da ta samu.
Na'am.
Amma mu ce mana aka yi an yi asara. Asara fa aka ce an yi asaran ma, cewa aka ce kowanne rana fa miliyan 150 ake asara. A day, a rana ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Saboda gangan mai 700 suka ce ake sacewa a kowane rana. Gangan mai 700 in kai lissafi nawa?
Kuɗin da yawa.
Nawa ake sai da man? Kuma wai wannan abun fa suka ce wai shekara 9 duk ba su sani ba. Eh.
Shekara ta ana yi.
Waye ministan mai?
Na'am. Shi shugaban kasa din ne da kansa.
Bai da yana da ƙaramin minista.
Yana da ƙaramin minista.
Yana da MD na NNPC. GMD nan guda nawa aka yi a zamanin Buhari? Daga Kachikwu zuwa Mele Kyarin nan su nawa ne? Duk babu wanda ya gano cewa ana satan an karkatar da. Kuma wai abin da zai baka mamaki fa, wai kilomita 4, kilomita 4 aka karkatar da pipe ɗin crude oil, kilomita 4 ba a sani ba. Kai kasan irin girman jirgin ruwan da yake ɗaukan wannan man?
Na'am.
Ba ƙaramin jirgin ruwa ba ne ba fa, mai ɗaukan ton 700,000 barrel, kusan 33,000 ton ba kenan ko zuwa 30,000 wannan. So kwana nawa zai yi yana ɗaukan mai? Kwana nawa zai yi kafin ya bar gabar tekun Najeriya? Kwana nawa zai yi ya shigo har a loda mishi? Yana ɗaukan kusan wata guda. Amma a ce duka yawan jami'an tsaron ƙasar nan da ita hukumar NNPC da ita gwamnati da wannan, a ce duk ba su da wannan bayanin, sai sun saka Najeriya cikin asara.
Shine magana dama da nake son ɗauko baka batun da shi shugaban majalisar dattijai Ahmad Lawan yayi a wannan rana kafin gabatar da shi wannan kasafin kuɗi, inda ya kira ga mahukunta da cewar lalle Najeriya tana tafka ba ƙaramin asa take tafka ba wajen sato ɗanyen, wato wanda ake satan mai, masu fasa bututu da dai makamantansu, inda ya buƙaci mahukunta su taso, ma'ana su yunkuro domin ganin cewar an daƙile wannan abun saboda ƙaruwar wato kuɗaɗen shiga. Ba ka ganin haka ɗin shi yake sawa wato Najeriya ba ta samun yadda ya kamata?
Abdul Fatah.
Na'am.
Shi Ahmed Lawal da shi da Speaker Gbajabiamila, Femi Gbajabiamila, su ya kamata su farka, su tashi, su je su yi oversight functions insu wadda constitution ya ba su dama su je su yi.
Na'am.
Dalilin da ya sa muka zaɓo su fa don wannan oversight function ɗin ne.
Na'am.
Su bi ma talaka kadun shi a wurin wannan ɗinsu. Shugaban custom ya fito kaf ya gaya ma duniya. Hamidu Ali ya fito ya gaya ma duniya cewa lallai fa ana satan mai, kuma wannan satan man fa a hukunci ake yin shi.
Na'am.
Chief of Naval Staff ya je Channels Television, duk gidajen television na Najeriya kam sai da suka ɗauki wannan labarin, duk jaridun Najeriya sai da suka ɗauki wannan labarin. Ya ce idan sun kama jirgin ruwa ma sai a kawo musu takarda. Idan jirgin ba a bashi takarda ba ma kafin ya tafi, idan sun kama shi a hanya, daga baya hukumar NNPC fa takan kawo takardu ta ce a yi clearing jirgin ya tafi. So wa zai yi aikin shi? Hukumomi fa sun yi aikin su, hukumomin tsaro fa sun yi aikin su.
Na'am.
Don idan an yi asara fa su suka fi kowa yin asara.
Na'am, a gurguje kafin mu tafi hutu rabin lokaci, mu duba mu gani cewar shin ya kamata a ciyo bashin nan domin a cikin wannan gurbin na kasafin kuɗin nan na shekara ta 2023, gebin kusan triliyan 8.8, kamar yadda ita wato ministan kuɗi Zainab Shamsuna take magana?
Wato babu ma dalilin da za a ciwo wannan bashin, don ko an ciwo bashin ma a jiya muke ba a yau muke ba.
To.
Ba wani bambanci. Kuma duk abin da Zainab Shamsuna take faɗa kawai ita ma ina gani ita ma yar uwar Buharin ce, rubuta mata ake tana karantawa.
A'a, ban gane rubuta mata ake tana karantawa ba.
To ita ma alƙalumanta yana karo.
Suna cin karo da juna?
Sosai kwa.
Na'am.
Don figures inda take bayarwa da abin da yake ƙasa, idan ka hada da predict da abin da take predicting, sai ka ga it's not realistic.
Na'am. To.
Ya za ka ce ƙasa ta rayu akan bashi? Ƙasa ba za ta rayu akan ma'adinanta ko arzikin ƙasarta ba? Yau a ce ba mu da arziki, yawan mu 'yan adam kaɗai arziki ne.
Kwarai da gaske, wanda shine ma wata ƙasa ko da Kanada ita ma tana neman kamar Lalle fa.
Abdul Fatah, kana biyan haraji. Muna biyan haraji. Ta duk wurin da ka bi sai ka biya haraji.
Ana cirewa ko kiran waya ma kai ko kuɗi ka cira duka.
Ko a menene sai an cira VAT. Ko supermarket ka je, ruwa idan ka saya bottle water wannan sai an cire haraji.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Mota wurin da za ka yi parking sai ka biya haraji.
Kwarai da gaske.
So me suke gaya wa mutane? So ba abin da suke gaya wa mutane.
Na'am.
Kawai harajin ma wasu 'yan kwangila ne suke karɓan harajin, suke ba ma gwamnati wani percentage.
Na'am, to amma yanzu idan ya kake kallon gwamnatin da za ta gaji wannan ita gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, kowace jam'iyya, duk jam'iyyar ta samu mulki, ya kake ganin za ta wato za ta wannan abin zai iya zama mata alaƙaƙai shi wannan kasafin kuɗi, ko kuma kana ganin za ta iya yin wani kwaskwarima a ciki domin ganin cewar an ci gaba da rufa juna asiri?
To duk yawancin 'yan takarar duk na saurare su.
Na'am.
Shi dama APC dama bata zo akan wannan turbar ba.
Ita wace turba kenan?
Ita akan turbar kafa tattalin ko raya tattalin arzikin ƙasar Najeriya bata zo akan shi ba. Ta zo faɗa da mutanen 'yan Najeriya ne.
To ta ina?
E, ta zo da fushin wasu ne, ta zo da wani irin zafin rai ne, ta zo ramuko ne, ba ta zo da ta yi ma 'yan Najeriya aiki ko ta kafa wannan ba. Shi yasa ɗan takaranta Bola Tinubu, Asiwaju Bola, Sanata Bola Ahmed Tinubu, yasa har yau ya ƙi yi magana da 'yan jaridu, kuma ya ce ba lalle ba ne yin magana da 'yan jaridu shine cin zaɓe. So in baka gaya ma 'yan Najeriya abin da zaka musu ba, ta yaya za su zaɓe ka? So amma ci gaba ɗaya ma ya ajiye mu gefe guda, kamar yadda Buhari ya ɗauki 'yan Najeriya tumasawa. So shi ma haka zai zo ya ɗauke mu tumasawa, ba sai ya yi magana da mu ba, ba sai ya gaya mana manufofinsu ba. Kuma har yau da shi da jam'iyyar shi har yau fa ba su fitar da manufarsu ta shiga wannan zaɓen ba.
To ba To ba ganin lokaci ne.
Peter Obi ya je shi ma roman baka, ko ina ya je tsunguli faɗa, ya saci faɗa, ya yankiya faɗa, ya rinka haɗa ƙasashen duniya da ƙasashen waye, ya rinka ce yana kamanta tattalin arzikin Najeriya da irin nasa tunani na mai shago da ka gane ai. Ta wuce haka nan.
Na'am.
Kamar shi ba bai fahimci menene tattalin arzikin ƙasashe ba.
Na'am.
Wannan comparison ɗin da yake kwata-kwata ba su ma yi, they are not even matched to the reality on ground.
Kwatanta Najeriya da sauran ƙasashe.
Yana kwatanta Najeriya, yana kwatanta America da Norway. Ka duba population na America fa, ka duba population na Norway.
Na'am.
Dudu duba Norway fa ba su kai miliyan 5 ba ne ake cewa kuna Kuwait fa bata kai irin su fa yake comparing.
Lalle.
Comparison yake fa. Sa'an nan sai ya dawo sai ya rudi 'yan Najeriya kuma sai ya ce ai idan Najeriya ta sa kuɗi kaza za ta samu kaza.
Na'am.
To a ina za ka samu kuɗin? Har yau bai gaya mana ma ta ina ne ma shi zai kafa tubalin tattalin samun arzikin shi ba. Ba mu gani ba. Sai ɗan takarar SDP,
Na'am. Adewale Adebayo.
Adewale Adebayo.
Na'am.
Shi ne ma dama dama ma da na ji ya yi waɗansu maganganu masu ɗan kama hankali. Ina ganin shi ya ɗan fahimci
Matsalolin ƙasar.
matsalolin ƙasar. Amma ina ganin tattalin arzikin da yadda zai gudanar da shi ɗin, ina ganin shi ma sai ya nemi ƙwararru sun yi mishi fashin baƙi.
Na'am. Dangane da tattalin arzikin.
Wanda ya fahimci yadda tattalin arzikin ƙasa yake shine tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, lokacin Obasanjo daga 1999 zuwa 2007. Saboda mutane, akwai abin da mutane ba su sani ba. Lokacin da suka karɓi mulki a hannun Abdulsalam, gangan mai tana 11, 10, 12 dollar
Na'am. To.
a wannan lokacin. Sa'an nan kuma sun karɓa dala Tana 149, 148, saboda wani abu da Abacha ya yi. Abacha ya yi pegging naira a $22 per naira. Ai, 22 naira per dollar.
Dollar.
Sai ya yi parallel market zuwa 100, 98 to 78 zuwa 98 per dollar.
An samu.
Yana mutuwa wannan farashin ya mutu.
Subhana.
Abacha yana mutuwa wannan farashin ya mutu.
Na'am. To.
So gwamnati ta soke ta aka bar dala har ta kai 140 da wani abu. Amma da Obasanjo da Atiku sai da suka nemo 'yan kasuwa suka shigo Najeriya. Akwai waɗanda ake kira foreign direct investors. Suka shigo irin su Citibank Group, su irin Morgan Chase, wannan bank da Goldman Sachs da waye, su da direct foreign investors masu zuwa su zuba jari A kai tsaye, zunzurutun shi da kuɗinsu da jarinsu suke tafiya.
Jari tsaye.
Suka zo suka zuba jari, suka wannan, sai da suka karya dala, sai da dala ta koma naira 110 zuwa 111 har suka bar mulki. Sa'an nan irin kamfanonuwan da suka rayar da irin abubuwan da suka yi da yadda suka tallafo ƙasar nan da yadda suka fitar da ƙasar nan cikin talauci, suka sake ma ƙasar nan, suka yi restructuring ɗin ƙasar, suka yi reforming ɗin duka infrastructures ɗinmu da muke amfani da su, wadda yau shine duk abin da muke mura. Mun yi zaton cewa Buhari idan ya zo zai yi consolidating abin da ya samu, kamar irin su ɓangaren telecommunication da ya fi kawo ma Najeriya kuɗi, wadda yanzu ba a ma magana shi. A wannan lokacin shi ya fi kawo ma Najeriya kuɗi. Sa'an nan da noma, export, agricultural for export.
Na'am, ai ko noman ne ma an samu ci gaba a mulkinsa.
Na
Na shi shugaban kasa.
Na hannu baka hannu ƙwarya.
To, kana nufin maciyar ba a samu ci gaba da nasara bayan kuma ga shirye-shirye na musamman irin su Anchor Borrowers?
Shi ne ai shi yasa na ce maka kuɗin da gwamnan Central Bank ya ce ya kashe a noma, hukumar Export Promotion Council ta fito ta gaya mana me aka sayar, me proceed din. Sai mu duba revenue ɗinmu, sai mu ga ya yi daidai da abin da suke faɗa. Ai ta nan ne zaka gane. Alhaji, an ɗauki kuɗi kawai an zuba, masu wawa sun wawashe, sun zuba a aljihunsu, an bar mu a hannu.
Na'am, to ina ganin da wannan gaba da mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar ma yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mu, kun dai ji yanda tattaunawa na take kasance tare da Alhaji Habibu wato Muhammad Gajo, wanda yake mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. Kuma kun dai ji ma tattaunawa ne akan wato a kasafin kuɗi na shekarar 2023 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar a majalisar, wato a zauren majalisar ta tarayya, inda idan muka duba kasafin kuɗi ya ɗara wato na shekara ta 2022 da ɗigo 15 da ɗigo 30 da wato a bakwai ma da 37, inda za mu iya cewa a wancan shekara ta 2022 an yi kasafin kuɗi na wato tiriliyan 17 ne da ɗigo wato 13. To da haka za mu je hutun rabin lokacin da kuma zai ba mu dama idan muka dawo mu buɗe muku layi kuma ku bayyana na ku ra'ayoyi dangane da abin da muke tattauna tare da za ku sace da akwatin talabijin ɗin kwalabashi. Da muka dawo shirin sai mu ce an kam a dakace mu.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku.
Nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da tattaunawa namu take kasance tare da wato Alhaji Habib Muhammad Gajo, wanda yake mai fashin baki da sharhi akan al'amuran da kullum. Ranka da barkanmu da dawa.
Barka da.
To alhamdulillah, masu kallo, ga lambar wayar na aka akwatunan talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin bayyana wato naku ra'ayoyi da kuma wato bayyana wato kuma da tofa naku albarkacin bakin ganan lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin ba da tako gudumawar. To ranka da barkamu da dawowa.
Barka.
To alhamdulillah, kafin masu sauraro su fara, masu kallon mu su fara shigowa cikin shirin, mun ɗauko bayani ne dalla-dalla akan dangane da shi wannan wato a kasafin kuɗi na shekarar 2023. To ga ma kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum assalam wa rahmatullah.
To Abakar da Hausa, barka da shigowa.
Da babban bako mai gidana.
To yana amsawa.
Ina muku barka da raka yau ma ko da fillanci ce kamata mun gaishe ku ko dai da Hausa.
To lalle fa me ka gani?
A yi da fillanci.
Na'am.
To alhamdulillah, a gurguje Abdul Fatah, kamar yadda ka faɗa.
Na'am.
Maganar roman demokuraɗiyya a gwamnatin APC, to mu dai 'yan Najeriya ba mu san shi ba. Magana na gaskiya, mun dai san bindigar APC da muke ji yau da kullum. An wayi gari ko kana faɗin cewa ga inda ake kai hari ana nuna ne, ba wanda ya damu da kai.
To.
To mun san da wannan, saboda yanzu ba riƙa inda wurin da ake gaskiya ne ko ake so a faɗi gaskiya. Yanzu akwai barawo tsakanin Dogon Dawa da Kurigi a Mariga Local Government. Wallahi mashin ya kai 200 yau suna taro. To da gaskiya ake so a yi, ko kuma da matsalar da ta dame mu da ita ake so a yi mana maganinta, to daga lokaci ya zo. Amma da ba haka ba ne, kaga shi kenan. Sai magana kasafin kuɗi, mu da ma a wannan mu har mamaki muke su ce ana sata. Ne kullum yana ƙara faɗa. Mu tun farko wani saka sata ake har zuwa wa yanzu. Ba mu san da ba a yi sata ba, ba mu san da aka ba. In ma sata aka yi yanzu su aka yi mawa, ba mu aka wa ba.
Sai magana noma da kawo Abdul Fatah, ƙara gaya maka, ni kaina nan ba shekarar da ban yin buhu 1000 idan ba tangarɗa na samu ba. Amma yanzu buhu guda ba inda zan tura shi duniya gaba, inda zan tura buhu guda. Yanzu ashe mun ci gaba kenan. Cewa wai wani ya ce wai manoma barka je suna yaudarar mu ne kawai in ana gura da cewa wai don wai an bunƙasa noma, to wai a cikin Abuja ne don nin tambaye ka dan ni ban je ba. Amma in dai a ƙauyuka ne da sauran jihohi, wallahi wanda ya ce ya bunƙasa noma labari yake ba da na ƙanzon kurege, don ba gaskiya ba ne wallahi.
Na'am.
Sannan maganar APC, a Tinubu ai ya riga ya faɗa kan da mai 'yan Najeriya wanda yake zai ɗora ga inda Buhari ya tsaya, to me ya rabu da ya mana ai ya gama. Inda APC ta tsara yake nan da ya kashe mutane da ake, to kuma ya mana ci gaba. To muna fatan Ubangiji Allah duk mai wannan manufa irin tashi, Ubangiji Allah kada ya bashi mulki. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah tashi ku lafiya.
To muna godiya a baka dan Hausa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To gashi a mun rasa wannan kira din. Tare da fatan za ku ci gaba da kiran mu akan lambar da ke ka akwatunan talabijin ɗinku domin bayyana naku ra'ayi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Hello.
Assalamu alaikum, muna tare da wa muke tare kuma daga ina?
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ya ƙoƙari, ya aiki?
To mun gode Allah.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Kana tare da Malam Bello ne.
Ka ɗan rage sauta akwati talabijin ɗinka. Yawwa, to muna jin ka. To mun ma rasa kiran nashi Malam Bello. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To ki dan rage, Sakina, ki dan rage sauta akwati talabijin ɗinki.
A na rage sauti.
To muna tare da ke.
Yau suna tare da su shi na daga Adamawa.
To Malama Sakina, barka dai, ina gudunmawar ki a cikin shi?
Ai Buhari ba ya riga da ya gama kashe kasuna, duk abin da zai gaya mana fa mu fa fatan mu ya sauka lafiya. Ya ce ma kuma zai ɗora daga inda Buhari ya tsaya kan kai ma ka san ba gera kasan nan ya yi niyan yi ba. Domin yanzu ma ana fama ne.
To.
Kuma mutum ya ce ma zai ɗora daga yadda yanzu mulkin kowa yake fama nan, ya ce zai ɗora kan kashe kasan nan kawai ya niyan ƙarasawa. Allah ya kawo mana sauƙi.
To muna godiya Malama Sakina daga Adamawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Abdul da kuma babban bako, dukan ku ina muku fatan alkhairi.
To barkan ka dai.
Suna na Sanusi Lalan daga kusa jihar Zamfara, Najeriya.
To barka da shigowa, ina gudunmawar ka?
To na farko zan fara game da maganar da ake ta wannan more kasafin kuɗi da aka yi. To hakikanin gaskiya talakan Najeriya wannan kasafin kuɗi ba abu ba ne wanda yake murna da shi, kuma ba abu ba ne wanda yake da natsuwa akan cewa wannan kasafin kuɗi an yi shi kan gaskiya da kuma tsarin adalci ba. Saboda wannan kasafin kuɗi daidai wannan lokaci da gwamnati ta zo ƙarshe ta yi kasafin kuɗin da ya fi ko na wace shekara da take yawa, ba tare ta yi la'akari da cewa ita kanta lokaci ya ƙurace mata ba. Kasafin kuɗin da ta yi na baya ma ba amfanar da al'ummar ƙasa ba, balantana yanzu da za a yi wasoso a yi bikin ta ci tawace. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, kuma sha'ani na siyasa da muke fama da shi a wannan ƙasa, tsakani da Allah idan da wasu jam'iyyu ne ke wannan mulki a wannan ƙasa, to da yanzu ƙasar ta daɗe zama wani wuri da za a ci gaba da tattauna wasu maganganu an da mara daɗi. Domin da duba ta yanzu in ka lura ka shiga sashen harkan intanet yanzu, social media, wa'annan gwamnati yanzu 'yan ta'addan nan sun hidda faifan bidiyo tare da yaran nan da muke kira gwamnati ta an so su a matsayin ana mulki na demokuraɗiyya a wannan ƙasa. Abun kunya, idan ka kalli wannan bidiyo yanzu wallahi sai ka zubar da hawaye, saboda bidiyo ne na tashin hankalin da yaran nan suke ciki, amma gwamnati ta yi biris ta ki mai da hankali kan abubuwan da za su amfani talakawa wannan ƙasa.
Domin ba 'ya'yansu ba ne ake riƙe da su a wannan dazuka. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, kuma dama ce ta zo ga sauran jam'iyyu, kamar yadda 'yan ƙasa su tashi tsaye su yi kuwa su zaɓi jam'iyyar PDP da suka jarraba ta kuma ta ba su abubuwan more rayuwa a wannan lokaci. Lokaci ne da ya kamata 'yan ƙasa su tashi tsaye su kawar da wannan jam'iyya ta APC da ke mana mulkin mallaka ba tare da abubuwan more rayuwar wannan talakawan ƙasa ba, duba da cewa wannan ƙasa jam'iyyar APC ta jefa ta cikin wani yanayi na kunci da tashin hankali. Duk inda ka zagaya a ƙasar nan, talaka baya more wannan demokuraɗiyya da wannan jam'iyyar ta APC take mana. Da fatan Allah shi kawo mana sauyi a wannan ƙasa, Allah shi kawo mana wa'anda za su an mana haƙoƙanmu, wa'anda za su saita wannan ƙasa domin 'yan ƙasa su ma su mori amfanin mulkin demokuraɗiyya. Da fatan Allah shi mai da babban bako Alhaji Habibu Gajo gida lafiya. Malam Alfata, ku tashi lafiya daga Sanusi Lalon Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To muna godiya Sanusi Lalo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Malam Ibrahim ne.
To Malam Ibrahim, daga ina kake kiran mu? To ina gudunmawarka a cikin shirin? Na ce menene gudunmawarka a cikin shirin?
Ko ya karɓi Anchor Borrowers ne.
To ina ganin marasa wannan.
Ina ganin yana cikin masu Anchor Borrowers.
Na assalamu alaikum warahmatullah. To barkan ka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Suleiman ne daga Gombe.
To mutanen Gombe, barka da shigowa, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Lafiya, ya aiki, a shirye-shirye.
To alhamdulillah.
To gudunmawa na dai zan
Tare da fatan za ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Na rage.
Yawwa, to menene gudunmawarka a cikin shirin?
Da gudunmawa ne zan muku fata alheri.
To muna godiya.
Yawa kuma babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Maganan budget dai, kamar da wani mutum ya yi magana daga baya. Gaskiya budget ɗin nan kam yanzu talakawa ma ba su ana yin shi ba a ƙasa.
To.
Da dai za a ce shugaban ƙasa zai je kaddamar da budget, a ce wurin ba san ma ya je wurin ba, kamar ya ɗauki tiriliyan wajen 20 a Zulfata. Kuma a ce rabin budget ɗin gaba ɗaya bashi za a yi shi.
Na'am.
Ina mai hankali zai saurari wannan magana?
To me yasa bai da saurari maganar ba?
Kamar gidanka ne fa yanzu misali.
Eh.
A ce ka yi budget da abincin da zaka ci a shekara.
Na'am.
Kuma baka noma. Kaga baka yi noma abin da zaka ci tukunna, sannan kuma ka ce kana da aurar da yaranka da sauransu. To ka ce zaka ci bashi abin da zaka ci da kuma a cikin bashin zaka aurar da yarka.
Akwai ƙura.
Me yawa ma.
To Allah ya sauka.
Mu da muna addu'an da Allah sa gwamnatin ta kare lafiya kuma Allah kawo kasan sauƙin rayuwa da sauransu.
To amin, to amin, muna godiya, Allah ba zumunci.
Na gode.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Ibrahim.
To barka dai, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Muna magana
Tare da fatan zaka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka. To ina jin mun rasa wannan kira ɗin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da muke tare kuma daga ina?
Salamu alaikum.
To.
Yawwa, kana magana da Alhaji Babangida daga nan jihar Jigawa.
To malam, mutanen jihar Jigawa, ina gudunmawar ka a cikin shirin? Muna tare da kai.
Yawwa, wannan
Ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Eh?
Ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Wannan fira da ake.
Na'am.
Yawwa.
Muna tare da kai.
Wannan fira da ake. Saboda talaka da bai san me ake ciki ba, Yanzu yana gane me ake ciki.
Na'am.
Irin wa'annan muka rasa a Najeriya wanda za su fito su yi magana. Talakawa su gane.
Na'am.
Da haka wannan ina yi wa babban bako murna, kuma ina mar fatan Allah ya kiyaye shi daga dukkan wannan masifu da suke
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
To muna godiya, ina gani saboda lokaci, duk da bamu da lokaci ma sosai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare? To ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Gudunmawa ta ciki shine yana ma babban bako barka da zuwa da namijin ƙoƙarin da kuka yi.
To yana amsawa.
Ina zan yi magana akan maganar kasafin kuɗi, ba shi ne gaskiya, don ina a jihar Zamfara, Gusau Local Government. Wani ibtila'i yanzu tsakanin Tsafe da Gusau zuwa Tsafe Local Government din Tsafe ga yini barayi na tara hanya sau bakwai, sau biyar, wanda a shekaran jiya nan ma sojoji sun zo wucewa a wani ƙauye nan wurin, barayi sun aza garin kuɗi naira 700,000 domin su ɗebe amfanin gonarsu. Amma barayin suna zuwa su anshi kuɗin, suna son yan ba su anshi kuɗi ba su kashe mutane, sai ga sojoji sun gitta. Su kuma sun kasu uku, sun ka halbi sojojin, sun ka kashe guda, sun ka halbi wasu. To yanzu sojojin sun ce sai sun tara garin, mutanen garin gidan gari na inda nake, mace tana kuka ta mace 25, sannan maza su san inda sun kai ba.
A wani gari ne a can a Tsafe ne ko a ina?
A Tsafe, in ka wuce Tsafe wajen yan lotu, ka wuce yan lotu hawan nan da za ka yi.
Eh, in ka dan haura kaɗan.
Yau wayan ka haura ko wani ƙauye na nan daga yamma.
Tabbas.
Yanzu magana da gaya maka, ba su cikin kwanciyar hankali, barayi sun aza musu tara, ga sojoji sun zo sun ce sai sun kore su. Wanda a shekaran jiya can ma a wani ƙauyen mara barayi sun yi wani sun sa musu naira 700,000, sun ka ce ba za su biya ba, sun ka shigo garin, wani ya ɗauki duki da niyyar je wani barawo, sun ka bi shi da adda suna hukuncin da sun kai mai na ƙarshe, wannan hannun da ya cinye su an kai misali shi. Yanzu haka yana jiya ma na ganin shi garin mu. Maganar ta ga maka, wallahi mu yanzu a Zamfara babu kwanciyar hankali. Ko da kaji an ce an sarke sarkin garin yan Loto, ƙarya ce. Yanzu haka yana na akan sarauta ɗin a media an kace an sarke shi, amma ba a sarke shi ba. Mu yanzu Zamfara muna neman addu'a na al'ummar Najeriya baki ɗaya. Abinda yanzu muke ciki, muna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don haka muna bara addu'a ga daukacin al'ummar jihar Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Bello Gusau.
To muna godiya Ibrahim Bello Gusau, Ubangijin Allah ya yi muku, Allah ka muku sauƙi. To ranka da ina ganin saboda ƙarancin lokaci muna da minti 3, me za ka iya cewa a cikin wannan minti 3?
Wato wannan da ya bugo daga ƙarshe na Zamfara ɗin nan ya taɓa min zuciya sosai ba kaɗan ba.
Allah sarki.
Don abin tausayi ne, bala'i ko masifa ta hau wadda bai ji ba bai gani ba.
Subhanallah.
Wadda babu ruwan shi. Kaji ba ma ta maganan kasafin kuɗi suke ba.
Allah sarki.
Eh, san cewa kuma kasafin kuɗin da aka ba ma jami'an tsaron shi kanshi ma is questionable. To ya za ka yi da gwamnati da ta zo a kan wannan? Su kaga bari in baka wani misali.
Na'am.
Akwai jihohin da dama waɗannan jihohin ba jihohin PDP ba ne. Kaga Borno, kaga Yobe, kaga Zamfara, kaga Kebbi.
Na'am.
Kana ji ko? Da wadda jiha ne ɗayan da ina gani Kwara.
Na'am.
Dama waɗannan jihohin ba jihohin PDP ba ne, jihohin APP ne suka koma ANPP, suka koma ACN. Kuma idan ka duba duka yawancin wannan masifun da yake tattara, zaka ga duka a cikin waɗannan jihohin da ba jihohin PDP ba ne. So nan ne talaka zai gane cewa manufofin PDP da manufofin APC ba ɗaya ba ne ba fa.
Na'am.
Saboda ita PDP abinda take cewa unity and progress. Sai an haɗu, sai an zama united ake samun zaman lafiya da ci gaba.
Na'am.
So Abun yana taɓa zuciya. Sai wanda ya bugo daga Jigawa, baban gida, wanda yake cewa lalle wannan program yana wayarwa da mutane kai. Da wanda bai san menene ake kira budget ba, yanzu ya fara sanin, ya fara gane cewa lalle fa a kasafin kuɗin nan akwai abin da ake yi ba daidai ba, akwai a wata almundahana, akwai wani kwana da ake yi da talakawa da basu gane ba. Sai wanda ya yi ma ita kansa fashin bakin budget, kasafin kuɗi, a nashi local palace yake gaya ma talakawa cewa ba su gane ba. Kai ne a gidanka fa kai budget ɗin kayan abincinka na shekara guda, kuma ka ce fa sai ka ciyo bashi za ka ci abinci, to kuma a ce kana da yaran da za ka aurar. So kaga talakawa kansu ya fara wayewa, sun fara gane wannan Kaftan TV. Dole in yaba muku a wannan gaba, saboda lallai saƙon da kuke bayarwa ya fara kaiwa ga ainihin wadda ake so su ji, talakawa kenan da mutanen ƙasa, wadda ba zai iya sayan jarida ba ko wadda ba zai iya sa data ya gani a sada zumunta ba ko ya yi wannan ko ya kalla akan wannan ba. To lallai na yaba muku a nan.
Muna godiya sosai.
Kun yi ƙoƙari, kuma alhamdulillahi talakawa sun fara ganewa a hankali. Dama wayarwa da mutane kai. A Amurka akwai wanda ya yi shekara 40 bai taɓa kallon wani TV station da ya wuce Fox ba.
Na'am. To ina ganin ranka akan wannan gaba da
Saboda me? Saboda Fox tana faɗan me ra'ayin shi.
Na'am, ƙwarai.
So shi yasa daga lokacin Kaftan TV yayi, kowa sai ya gudu ya haska. To haka abin yake.
To muna godiya, Alhaji Habib Gajo. Masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan, zamu da sa'aya cikin shirin namu na yau. Kamar da kuka muka tattauna akan wato a kasafin kuɗi na shekarar 2023 tare da Alhaji Habib Muhammad Gajo. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan jagoranci shirin, sai kuma abokan aikin suka taimaka shirin ya zo muku. Akwai wato Mr. Alex da ya lura mana da kyamara, sai kuma wato Mushud da ya tace mana shirin, sai kuma Terry da zai haɗa mana shirin ya kuma haɗa mana shi a faifai domin maimaici. Nake fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan zamu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.